Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
An haife shi a shekarar 1754 a wani yanki da ake kiransa da Gobir, wanda aka samar da shi a ƙarni na 11. Ya yi karatun addinin Musulunci mai zurfi a tsangayu mabambanta. Ya rubuta littattafai mabambanta sama da guda 100 waɗanda suka shafi addinin Musulunci da kuma na rayuwar al'umma da al'adunsu, kai har da abin da ya shafi gwamnati. Bayan ya gama samun cikakken ilimin addini, daga nan kuma sai ya fara wa'azi da kira wajen bautawa Allah shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, da kuma nuni akan bin tafarkin sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A shekarar 1803 ne ya fara jihadi, ya yaƙi masarautu daban-daban kuma ya yi nasara a kansu, sannan ya jaddada addinin Musulunci. Hakan ya sa musulmai suke masa laƙabi da Amirul Mu'minin, wasu kuma su kirawo shi da Mujaddadi. Usman Dan Fodiyo, sabon shiri da zai zo muku a wannan shekara ta 2024 daga kamfaninku mai farin jini Sultan Film Factory.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su.
Ɗayansu a ɗauki ta wannan malamar da guda biyu, ku yi mata tsinannen duka, ku yi mata jina-jina, ta yi firin kiyu firin kiyu ta fita daga hankalinta, yadda ko koma ta yi sai an ba ta hutun wata 3 kamun ta ɗauki cek ta sake rubutu. Da wa'in yaran guda biyu, kai tashi. Kai tashi, kai ma ku bi su banda ku, a ku zo na ku tashi, kai je je tashi, ku je ku bi yawa, ku je da su. Matso nan kai, matso nan, matso nan.
Kai. To, ga kuɗin. A'a, sannu, ina wuni?
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya gajiya? Ya aiki fa?
San da zuwa, san da zuwa.
Yawwa, yawwa dai.
Lafiya ya haƙuri kuma.
Haƙuri kuma na me?
Fatima, baki san abin da ya faru ba?
Na'am. Na me kenan?
Ai harbe harbe aka yi a garin nan. Kin ga da ƙannanki, da ƙanwarki, da ƙananki, duk an harbe su babu.
Gentlemen, do you know why I summon you here?
No, sir.
I was disturbed to the extent of I cannot sleep at night. What is happening in your AOR? I mean area of your responsibility. Because I'm sick and tired of all this kidnapping, banditry, so on and so forth. Are we reluctant in our duty?
No, sir.
So what is happening? Tell me. What's happening in your AOR? To the extent that I can be hearing, we have an informers such as traditional rulers. Imagine that. Traditional rulers as an informer, killing our people, destructing their properties, and kidnapping by traditional rulers. What is happening? Can I start from you or for you? Tell me what's happening. Let me start from you. What's happening?
We need more power. When we have a manpower, we know how to tackle this issue. Logistic base, our logistic is very low, so we need more. I want you to use your good office to give us maximum logistic and manpower, everything. We will know how to tackle them.
Automatically.
Yes, that we know there is many information, but we can't just go with ordinary hand.
I agree with him. He's a commander in his AOR. I'm also a commander in my AOR. The major problem we are facing, or the challenge of insecurity in this our country, is the issue of informer.
Wato 'yan zagon ƙasa.
As we use our intelligence to gather intelligence, they do also use their intelligence. That is the informer we are talking about.
Kana nufin 'yan zagon ƙasa.
Of course, they are sabotaging the effort of the security agencies in this country.
Gaskiyanka ne wannan.
Those traditional rulers we are talking about, they are just disguising as traditional rulers. And even we summon them for meeting, they will give us an assurance that they will give us the necessary support to tackle the insecurity. Meanwhile, they are the one giving a shelter to those kidnappers.
Sir, if it is like that, it's better we surprise them. We do our things as per military. So we forget that when we surprise them, we achieve our goal.
Yes, without telling them our plan.
Because this day, yes, our plan, we don't need it.
Of course. Because they take us for granted.
You are right.
Yes, we have already discussed with them, have meeting with them, but nothing.
Based on, say, yes. Yes, as he was saying, sir, we are to surprise them because they do use informant. No Boko Haram will succeed as Boko Haram without the using of informant.
Yes.
No kidnapper will succeed as a professional kidnapper without the use of informant.
Insider.
To the extent that our own people that we trusted, the traditional rulers, those that the mantle of leadership of the poor and the masses fall under their shoulders, are betraying them.
Insider. Betrayed us.
Jafar! Inna lillahi wa inna ilaihi. Jafar! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna. Jafar! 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 Jafar ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, ya Allah da inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ikon Allah. Mai gida?
Me yake faruwa?
Yanzu haka za mu zauna mu zuba ido muna kallo mutanen nan suna zuwa cikin garin nan suna mana irin wannan al'amarin.
Haba Shindu, ya za a yi mu zuba ido a garin nan haka? Baya da kin sani nauyi ne Ubangiji Allah ya ɗora mana na al'umma. Ya za a yi mu zuba ido ana shigowa har gida ana kashe mana jama'a? Hakan ba za ta yiwu ba. Dole mu ɗau mataki akan wannan lamari.
To ko in dai ai har dai za mu zuba ido, to mu ma fa wata ran haka za a shigo har cikin gida a kashe mu.
Gaskiya ba za mu yadda ba wani abu ba. Ba za mu yadda ba, ƙarya ne.
Dariya kake.
Ƙarya ne wallahi. Ba za mu yadda ba. Wannan abu ba za mu yadda ba.
Mai gida, ina za ka je?
Zan je in gani ne. Saboda jama'a ta an ce suna hayaniya a wajen nan, nauyi ne wannan Allah ya ɗora mun, dole in je in ga halin da suke ciki. Ba ki je na nake ji ba a jikina. Kyale ni in je in gano.
A'a, kar fa ka fita fa.
Ha, ya za ki ce kar in fita? Shugabanci ai ba wasa ba ne. Allah ne ya zaɓe ne bani shugabanci na, dole in je in gani, ƙyale ni in gano al'ummata.
Ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba mai gari.
A'a.
Ranka
Lafiya?
Ranka daɗe, mutane ne suna nan sun taru. Wallahi sun taru suna cewa su ba za su yadda ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za su yadda ba, me aka yi musu?
Ranka daɗe, suna nan sun ɗau mataki, sun ce su he sun ɗauki mataki akan abin da aka yi.
Inna lillahi wa su ɗau mataki akan me?
Allah taimake ka.
A'a. Yanzu abin da za a yi, kai tsaya daga nan, biyo bayana mu je in gani. Assalamu alaikum jama'a, da Allah a saurara a yi haƙuri.
To the extent of conniving with the kidnappers to kidnap their subjects, those whom they rule, those whom the responsibility of taking care of the family and the children, their education and all that is on their shoulder. But they went behind, collecting huge amount of money from the kidnappers just to sell their people. I think is what Oga said we're going to be used. We should just take them by surprise.
Enough is enough.
As we gather all our intelligence, we should just surprise them.
Attack is the best way. Then we surprise them.
I will guarantee, automatically guarantee all your requests. So tell me your request.
All what we want is logistic and manpower.
Logistic, manpower.
We are shortage of manpower and we are in short of logistic. In fact, the 30 vehicles that are under my command, it is only 3 that are functionable. All the 27 need services. They are unserviceable. In fact, I took over some are condemned and not working. So we want to bring them.
Meanwhile, most of our support weapon is not working perfectly. So we need support weapon so that we can tackle these people.
I heard all what you have said, gentlemen, but let me assure you my support. All your requests is granted. So you can go ahead now.
Thank you, sir.
Na baku wuka da nama.
Thank you, sir.
You know what I mean?
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Yes, sir.
Automatically, I give you go ahead to take the necessary action. I'll bring back this country into the normalcy.
Yes, sir.
Thank you, sir.
Thank you very much for your operation and cooperation.
Thank you, sir. Sit up.
Thank you, gentlemen. You can carry on.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'an nan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu.
Wannan abu da ya faru ya riga ya faru, kaddara ce. Shi wannan abu da kake gani, rayuwa bayan na bata can.
Kai, wallahi ba zai yi ba. Wannan karan ba za mu zuba ido ba. Mu ma dole mu ɗau makami mu je mu tare.
Ya isa, ya isa jama'a. Salamu alaikum. Kowa ya saurara. Ko yanzu wannan iho ihon ba shi ba ne zai kai mu. Akwa ganin ƴan uwanmu, ka duba gidan su liman, barnar da aka yi musu, ka duba gidan wancan, gidan wancan, duk an kakashe mana iyayenmu, ƴaƴanmu. To mu ba za mu yadda ba.
Shikenan. Shikenan. Ranka daɗe. Mutane su yi, jama'a su yi haƙuri. A je a wannan gawawwaki, a je in aka yi jana'iza sai a zo a zauna, in ya so kuma sai a san abin da za a yi. Allah taimake ka.
Haka yake, sarkin fada.
Allah taimake ka.
Haka yake.
Jama'a ai haƙuri.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuje, kuje, kuje jama'a.
Ranka ɗaya, ba wai hakan yana nufin ba za mu maka biyayya ba ne. Amma ya kamata a duba wannan lamarin. Ranka ɗaya, har ta kai ta kawo yanzu su rinka shiga gidan mutane suna kama matan mutane suna duka. Ka duba fa, wai yaya ta Hajara fa a gabanta aka ɗauko ɗanta aka yanka. Haba, ka duba gidan Malam Liman yana aka shiga aka yanka jama'a. Kuma dai a ce kawai dai a zuba ido. Haba, haba.
Ita ce ke?
Yar gidan sarkin noma ce.
Yaushe kika zo garin nan?
Rankai daɗe, yau na taho na tara sun kashe mun gashi, sun kashe mun mahaifiyarsu. Ba zai yiwu ba.
Sarkin noma fa sun kashe shi.
Ita ce
Inna lillahi wa inna ilaihi. To, ina mai shawartar mu da mu ɗau ƙaddara mu yi haƙuri.
Gaskiya ne ranka.
Wannan lamari da yake faruwa a garin nan, yarinya ta zo da magana ta ji.
Gaskiya ne.
Amma ba za mu yi amfani da magana ta ba sakamakon yarinya ce koko dogari. Dole mu auna ta a ma'auni na sikeli.
Haka yake ranka daɗe. Haka yake, haka yake ranka daɗe. Allah taimake ka.
Girma da shugabanci da Allah ya bamu sai mun yi nazari a kwakwalwarmu. Shi yasa ma Allah ya zaɓe mu. Koko malima, magana ta gaskiya kenan.
A haka yake, haka yake, haka ne, haka yake.
To, ƴan uwana, ina mai ba mu haƙuri. In Allah yarda an zo ƙarshen magana. Ku mu yi haƙuri mu je ƴan uwanmu da aka kashe a sallace su.
Allahu akbar.
Bayan kwana 3 sai mu zo mu zauna mu ga abin da za a yi insha Allah.
Shi kenan ranka daɗe. Allah taimake ka ranka daɗe. Shi kenan.
Waye, waye, waye? Oho, yanzu ka dawo? Yanzu ka dawo? Oho, kai ne? Ka biyo dare za ka yi da maciji ka shiga. To ina sa da kai na ƙi bacci ne in ga lokacin da za ka shigo.
To me ya faru baba?
Me faru? Me faru? Ni kake cewa me faru? Duk abubuwan da ake cewa ana cikin yi da kai a cikin masu wannan kana wazi ka yarima, kana yarima guda.
To me aka ce na yi?
Kai har kashe-kashen da ake ba da kai ake ba.
Ni?
Kai, kai.
Ni kuma me haɗa ni da kisa baba?
Dama kai ka kaya mun magana maza. Ka kai mun magana maza. Ko waye ya cikin wani harkar wala zai yi maganin shi.
Ni kuma me ya haɗa ni da harkar nan? Ni ƙarya ake mun. Ta yaya za a ce ina cikin wani kashe-kashe da ake yi?
Duk shiriritan da ake yi, duk hayaniyar da ake ta yi da ake a kai goro a kai mari. Kana ina? Kai, kai bari maka kurungus. Har wannan kashe-kashen da ake yi. Har wannan kashe-kashen da ake yi.
Haba malam, me ya faru ne? Shi fa babba ne fa, amma sai faman wani tattakura ba kake yi. Ya za a yi aikata abin da ka san ba daidai ba? Kuma alhalin fa wani abin fa da kake ji ma fa jita jita ne, baka tabbatar da abin ba.
Shi ne. Wallahi yana yi.
To kana da sai da shi ne yake yi?
Tsare ni ko za ku yi? A tsare ni za ku yi?
To ai ka ji ma ya ce shi bai aikata ba, kuma kaga bai aikata ba, ai bai kamata a dinga zargin shi da abun ba. Kuma fa alhalin abin na fa jita jita ne, tunda baka tabbatar ba sai kawai dai bincike za ka yi dai ka tabbatar da gaskiya ne ko ba haka ba.
Ba zan tsaya bincike.
Ka tabbatar da abu.
Kai bari ga maka da magana. Zai ka bar gidan nan.
Haba malam, gaskiya abin da kake baka kyauta, ɗanka ne fa. Ya za ka kore shi daga gida, kuma ka kore shi ina zai je?
Yau za ka bar gidan nan yau.
To in na bar gida ina zan je?
Ko ina ma ka je. Na ruwan da kai.
Gaskiya ma ba inda zai je. Gaskiya malam fa wannan ɗanka ne, bai kamata a ce za ka yi haka ba, ko kuma idan ya tafi ai ni za ka zanyo zagi a gari saboda za a ce ba ɗana ba ne. Gaskiya malam dai gaskiya ka bincika wannan al'amarin.
Kinga, ki haƙuri. Ina da in na bar maka gidanka shikenan ko?
Shikenan, shikenan. Ka kuma ƙara tunanin nan.
Gaskiya ma ba inda za ka je, ina za ka je?
Kinga, ki ƙyale shi kawai ki bi.
Gaskiya ba inda ma za ka je.
Na ce ki ƙyale shi ki bi mijinki kawai. Kinga, ki haƙuri, ki haƙuri, na bar masa gidansa.
Ina kuma za ka? A'a, a'a, ka dawo kawai.
Don ba za mu ji gobe.
Haba malam.
Kai in ba ki mun shiru ba, in ba ku suna kwaɗa miki mari ba.
To haƙuri na ai dole a baka.
Za ki mun shiru ko ba ɗaki? Mutum banza mutum wofi.
Fatsima, ƙwarin gwiwa ki shine ƙwarin gwiwar mu. Kada abin da ya faru da Maimunatu, ke ma ya faru da ke haka, kuma mu ma mu rasa ƙwarin gwiwar mu akan ki.
Ta riga ta yi mana alƙawarin cewa za ta je birni za ta dawo, amma gashi tunda ta tafi har yanzu babu abun babu labarinta.
Ita ma ɗin abin da ya sa kuka ga wannan abubuwan yake faruwa ba ta haɗa kanta da jami'an tsaro ba ne sai ya sa hakan ya faru. Amma yanzu kar ku damu, insha Allahu na haɗa kaina da jami'an tsaro, komai ya kusa ya zama daidai.
Hello? Hello? Akwai wata babbar matsala da take neman faruwa a garin nan namu. Akwai wata yarinya tana nan sunanta Fatima. Ta zo garin nan tana ƙoƙarin wayarwa da matasa kansu. To don haka ya kamata mu ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Idan ba haka za ta haifar mana babbar matsala. Tana cewa matasa su tashi su kare kansu da kansu. Sun kirawo ni yanzun nan sun ce min suna kan hanyar zuwa. To yawwa, to me haka? Shikenan, bakin mu alaikum.
A halin yanzu ina son in gaya muku na samu wani abin da ko da yanzu zan gaya muku hankalinku ba zai taɓa ɗauka ba, amma komai ya kusa ya zo ƙarshe insha Allah.
Okay. To shikenan. Allah ya ba mu nasara kai.
Amin summa amin.
Shikenan, za mu tafi.
To ba matsala. Sai an jima. Hello? Zainab. Na kira wayanki baki ɗaga min waya ba. Wallahi Zainab haka ne. Sun kashe min ƙani, sun kashe min iyaye. Amma na gode sosai.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya san dace.
Indo, wai wannan yarinya kina ina ne? Wai sai yunwa ta kashe ni a gidan nan ne ke?
Dama ina ce ta aiko kirana, ciwon ta yayi tsanani.
Ban gane wace ce ta yi ko ciwon ta ya tashi ko ma wace ce ciwon ta ya tashi shikenan sai na zauna yunwa ta kashe ni ke nufi kenan. Dama ba ke duk gaba ɗaya gidan naku mahaukata ne. Baban naki mahaukaci, wata yake mahaukaciya, ga wani yanki shi wanki shi ma cikakken mahaukaci, wai ni zai tare wa hanya.
Haba kai, wani irin mara imani ne.
Yau zan nuna miki rashin imani, ni ne dai mara imani ko? To tashi ki tattara ki je ki koma gurin uwar nan da uwar taki da mahaukatan dangin naki duk ki koma, na sake ki saki uku yanzu yanzu nan. Yanzu nan na sake ki, tashi ki ta ƙone miki mahaukacin duka a gurin nan.
Kai, wai kai menene a gidan Modibo Hamman ne? Ba zan to kai ba? Eh? To bari in gaya maka. Abin da ka sani yana wajen ka na Modibo Hamman.
Ka tattara shi ka dawo da shi kafin gobe. Wallahi ka bar gidan nan.
Shin Yahuza wane ne mai garin kaf yankin alƙaryar nan? Ka san hawa waccan kujerar ba za ta yiwu ga kowane namiji ba har sai ya iya gwagwarmayar rayuwa.
Ai ranka ya daɗe, wannan ai na ga ka daɗe da yi min alƙawarin wannan kujera ma, ai ranka ya daɗe.
Amma na janye.
Jam sago amma ja'e min me ɗaɗin saurori Allah bu.
Waɗu yal baffa.
Ya za a yi gida bai ƙoshi ba ka ɗau abinci ka kai dawa?
Wanne gida bai ƙoshi ba abinci dawa me duk akan me wai?
Mamiyo. Ita ɗan mai gari zai aura sai ka ɗau indo ka bayar saboda tsabar shi tsoron Allah irin naka. Wannan fa ƴar cikin ka ce.
Naji.
Amina, kar ki rena mun hankali. Ya zaki mai da ni ban san me nake yi ba? Ko kin ɗauka ban je makaranta ba ne ba? Irin reaction ɗin ke nuna akan ta zaki ringa ce min barazana yi mata?
Magana ake ta rashin haihuwarta, ba ta son kowa ya sani, amma maganar ba ta shafe mu ba.
Dala malama ki mun shiru.
Da ma kin kwantar da hankalinki, dukansu ba wacce ta ishe ni kallo.
A ƙara haƙuri.
Sai ka ce wacce bata san ciwon jikinta ba. Ko da yake ba mamaki, allazi boko.
Ko ke me ya same ki ne? Ba ki da hankali ko? Wace irin shashanci ne wannan? Sai da fa nace ba zan zo da ke ba, amma kika matsa sai an zo. Ina ruwanki da wannan maganar?
Tsintacciyar mage ba ta magen da za a saki jiki a kiwata. Amina, na tsane ki, tsanar da baki ba zai iya furta.
To, in ma akwai abun da kuke shiryawa, babu abun da zai kau da wannan umarnin da na yi.
Wayale.